Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa amil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وعلى الصراط نورا، والجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيذل ويشقى، ولا تجعلنا من الغافلين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai tarin albarka, shiri na kalmomin Ubangiji subhanahu wataala, shirin da ya saba kawo muku karatun Alkur'ani tare da bayani na hukunce-hukuncen kyautata karatun Alkur'ani. Kamar yadda muka saba a cikin darasin namu, mukan fara ne da gabatar da bayanai ko kuma hukunce-hukunce na kyautata karatun Alkur'ani mai girma. Idan masu kallo da sauraron mu suna biye da mu a cikin karatukan namu ko kuma darasin namu, wato mun tsaya ne kan hukunce-hukunce da suka shafi mim as-sakina, hukuncin mimun mai ɗauri. Muka faɗi hukunce-hukuncen da ke ɗauke da su guda uku: hukunci na bayyanawa da na shigarwa da na ɓoyewa. A yau insha Allah za mu gabatar da darasi ne cikin sabon hukunci na abin da ya shafi nun, ko kuma ce nuni da mimi, ainihin wato masu ƙarfi. A larabci ana ce da su ahkam ko hukum an-nun wal mim mushaddadatain, hukunci na nunun da mimun wanda suka zo da shadda. Menene hukuncin su? Suka zo da ƙarfi, me hukuncin su? Wani irin sifa suke ɗauke da shi wajen karatu? Ainihin nuni da mimi a asali suna da sifa ta wadda take lazima a tare da su, ba ta rabuwa da su, shine wato gunna. Sawa'un sun zo da wasali, sun zo da ɗauri, suna nan tare da sifa su ta gunna, domin daga mafitar mimun ko kuma nunun takan haɗu da kuma mafita ta biyu da suke da ita, wato karan hanci, inda sauti ke gudana tare da wannan mimun ko nunun da karan hanci wanda ake kiransa da suna gunna. Don haka nun da mim masu ƙarfi suna da hukunci na gunna. Hukuncin nasu shine bayyanar da gunna lokacin da aka samu mimun ko nunun masu ƙarfi sun zo a cikin kalma ɗaya ko kalma biyu. To abin da ya zama wajibi ga mai karatu shine ya bayyanar da gunna, sautin da ke gudana daga karan hanci ainihin wato sosai a ji shi. Gunna gwargwadon yadda ake janta, gwargwadon suka ce ko ka buɗe hannunka ko ka damƙe shi, wato gwargwadon jan alif ɗaya kenan, har ka biyu za ka yi ba tare da ka tsawaita ba. Sai dai ita wannan gunna ɗin, ko kuma kafin mu je kan ita bayanin gunna ɗin, su harafan nan na mimun da kuma nunun suna da yadda suke zuwa. Sun kasu kashi biyu kamar yadda malaman tajwidi suka yi bayani a wajen yadda suke zuwa a karatu. Ko dai ya kasance nunun ko mimun muttasila ko kuma munfasila. Abin da ake nufi da muttasila ko kuma munfasila, ainihin wato nunun ta zama a kalma ɗaya tare da ƙarfin, ko kuma mimun ɗin ta zama a kalma ɗaya. Misali, inna, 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 wannan kalma ɗaya ce. Saboda haka nunun ɗin tana tare da shiddan nan a kalma ɗaya. Inna ko inni, ko ka iya cewa mim amma, ko ummihi wa ummihi wa abi, ummuhu. Kaga duk wannan mimun ce da take da tana da ƙarfi. A asalin kalmar idan ka fasa ta za ka tarar da kalmar harafai ne guda biyu, ɗaya mai ɗauri, ɗaya mai wasali, aka shigar da ita ta zama kalma ɗaya. To don haka a nan gurin abin da mai karatu zai yi, zai bayyana da wannan Gunnar da ta zo ya bayyana da ita a jita sosai, kuma gwargwadon ja ɗaya, jan alif ɗaya harka biyu, gwargwadon ya buɗe hannunsa ko ka buɗe hannunka ko kuma ka dimƙe shi, ka buɗe haka inna ko inna, duk wanda kai yana daga ciki. Ko kuma ya kasance ta zo a kalma biyu, misali mimma, mim da ma, mimma, kaga kalma biyu ce. Mim anhum, subhanallah, minhum man, minhum ma, minkum man, duk za ka wato kalma biyu ce. Ko kuma in, inna ko inna ladaina, innakum, duk kalmar da ta zo aka samu harafin nunun a ƙarshen kalmar, nunun a farkon kalmar, aka shigar da wannan cikin wannan, kaga ta zama guda biyu kenan. To don haka hukuncin abin da zai biyo baya shine wato bayyanar da wannan gunna ɗin. To dangane da bayyanar da wannan gunna ta mimun da nunun masu ƙarfi, suna da maratib, abin da ake kira matakai na gunna kusan guda biyar. Malamai ainihin wato tun na farko, na ce malaman farko, malaman tajwidi sun tafi akan cewa, wasu daga cikinsu sun tafi akan cewa maratibul gunna guda uku ne. Harafin da yake da ƙarfi, ko kuma wanda aka yi idgaminsa aka shigar da wani cikin wani, ko kuma wanda aka yi ikifa'i a gurinsa. Waɗannan guda ukun a wajen wasu malaman mutakaddimin sun tafi akan cewa maratibul gunna guda uku ne. Asalin kalmar harafin ya zo da ƙarfinsa, kamar inna ko thumma, kaga duk wannan kalma ɗaya ce, ya zo da shadda ɗinsa da ƙarfinsa. Ko kuma ya zama an ɗauki ɗaya cikin ɗaya ne, an yi idigami, amma idigamin nan bai kai wancan da ya zo asalin kalmarsa ainihin wato a kalma ɗaya ba mutasili ƙarfi ba. Dalili suka ce shi wannan harafi da yake aka yi idigami, idan ba idigamin nan ba, to wannan idigamin zai kauce, kuma sannan wannan ƙarfin zai kauce, wannan gunna za ta kauce. Kenan sai an yi idigamin sannan ƙarfin zai zo, sannan gunna za ta zo. Inda za ka yi waƙafi akan kalmar, to ba za a yi ba. Misali kalmar min nutfatin amshajin, min nutfatin khalaqana, min nutfatin. Idan da zaka ce min nutfatin, kaga zaka yi idgamin nun cikin nun, shadda za ta zo ko shidda za ta zo, ƙarfin zai zo, sannan gunna za ta zo. Amma da aka ce min ka tsaya kuma ka ce nutfatin, kaga babu ƙarfin, babu gunnar a daidai wancan ƙarfin da take da shi. To saboda haka kaga shi harafin da aka yi idgamin sa aka zo da gunna tare da shi a cikinsa bai kai wanda ya zo asali da shadda a kansa ba ƙarfi. Saboda haka sai aka fara gabatar da harafin da yake da ainihin wato shidda a asali muttasili sama da wanda ainihin wato ya zo da idigami wanda yake munfasil. Na ukunsu shine harafin ikhfa, wanda shi ba shi da shidda, ba shi da ƙarfi a tare da shi, ko ba idgaminsa cikin wani ba, ikhfa'i aka yi. Minkum, ankum, kaga duk wannan an yi gunna, amma gunna ba za ta kai wancan ƙarfi ba. Wannan a wajen wasu daga cikin malaman mutaqaddimin sun tafi akan guda uku ne. A cikin malamai jumhur, wato mafiya yawan malaman mutaqaddimin waɗanda suka gabata, malaman tajwidi sun tafi akan cewa guda biyar ne. Maratib na gunna guda biyar ne. Waɗannan guda uku da na faɗa, ko dai zai kasance mushaddidi ne, ko kuma ainihin wato an yi idgaminsa cikin wani harafin cikin harafi, ko kuma ya kasance mukfi, an yi ikhfa'i a gurin, ko kuma ya kasance muzhir ko muzhar, an bayyanar da harafin a gurin, bayyana ya zo da ɗauri aka bayyanar da ita, minhum, a gurinsu suka ce akwai gunna a gurin. Ko kuma ya zo da harka, ma'ana harka wasali, babu shidda tare da shi, ana, ko kuma mina, nutfa, duk waɗannan ma, minkum, minhum, duk wannan Harafi ne na mimun da ya zo da wasali ko nunun da ya zo da wasali ba tare da ƙarfi ba, ba shi da ƙarfi a tare da shi. To don haka bai kai wanda aka yi izharinsa ba, aka bayyanar da shi ba. Shi kuma bai kai wanda aka ikfa'insa ba, shi kuma bai kai wanda aka idgaminsa ba, shi kuma bai kai wanda asalinsa ya zo mutasili ba. Saboda haka su jumhur na malaman tajwidi suka tafi akan guda biyar ne. Waɗanda suka zo mutu akare ma suka ƙara guda shida, ya zama guda shida. Suka ce ai akwai ainihin wato shi a wajen mushaddid ɗin nan ai akwai munfasil a tare da shi, akwai wanda yake idgami munfasili, akwai wanda yake muttasili. Don haka suka ƙara ya zama guda ainihin wato shida. To amma dai koma ina aka tafi, waɗancan guda ukun su suka fi bayyanar da gunna sama da waɗannan guda biyu na ƙarshe. Ma'ana guda ukun can na farko da yawa daga wasu daga cikin malamai suka tafa kansu harfi mai shadda ko wanda aka idgami ko wanda aka ikfa'i, gunna su tafi bayyana sama da wanda aka izhari ko kuma aka ainihin wato kawo shi da wasali tsuransa ba tare da ƙarfi ba, fataha ko kasra ko dhamma. Wannan su ne maratib na ainihin wato gunna. Gunnan nan za a yi a wajen da mimun ta zo ko nunin ta zo da shidda, ga kuma matakai-matakai da take bi na ainihin wato. Amma yanzu darasin mu akai muna magana ne akan ainihin wato mimun ko nunun da suka zo da shidda. Menene hukuncin su a wajen malaman tajwidi? Hukuncin shine guda ɗaya, izhar al-gunna, bayyanar da wannan sautin da ke fitowa da karan hanci. Wannan wajibi ne mutum ya a wajen karatun Qur'ani ya kula da wannan, domin idan bai yi din ba kuma zai tauye wani abu na cikin ainihin wato kyautata karatun Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasin mu a yau na hukunci na mim da nun masu shadda wanda suke ba ake bayyanar da nunu a kansu. Da yawa idan mutum ya zo karatu lokacin mimun mai ɗauri zai tsaya a kanta, akan samu kurakurai sai ya bata shadda, wanda kuskure. Misali, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wani sai zai ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ghairil maghdubi alaihim wala alaihim. Kaga idan ka ce hmm, ko duk ma inda aka samu mimun mai ɗauri sai ka ji wani ya kawo mata gunna. Ba a haka, domin idan kai ƙarfafa gunna a gurin ka canza mata sifat, ka canza yadda aka tsarin karanta ta yake, saboda haka ka yi mata ƙari kenan. To wannan kuskure ne, sai a dinga kula wajen karatun Alƙur'ani, kada a samu ƙari, kada a samu rage. Da fatan Allah ya samu dace. Nan za mu tsaya da wannan darasi namu na yau. Insha Allah za mu karanta surar da take gabanmu a cikin mukarrar namu, sura ta suratu Abasa, sura mai namba 80 daga jerin ainihin wato surorin Alƙur'ani daga sama, wadda tana ɗauke da ayoyi 42, kuma shafi na musafin Ƙur'ani na Madina shafi na 585. Insha Allah za mu karanta kuma makaranta yan uwa daga nan za a iya bugo waya don ba da gudunmawa. Insha Allah nan za mu tsaya, sai a darasi na gaba za mu ɗora da wani sabon darasi da insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة.
بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
Alhamdulillah, wannan ita ce surata Abasa wa Tawalla, ko in ce suratu Abasa. A cikin ayoyin da makaranta masu tarin albarka, akwai ayoyin da suke bayyana mana misalai na irin karatun ko darasin da muka gabatar a yau. Idan muka kalli ainihin wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin aya ta 5, za mu ga inda yake cewa amma man istaghna, amma man istaghna, amma kaga amma mimun ce muttasila, ta zo kalma ɗaya ta zo, amma ta zo da shidda kuma tana da ƙarfi. Saboda haka a nan zaka bayyana da gunnan nan gwargwadon can alif ɗaya harka biyu, lalle a ji sauti daga hancinka. Ba zan ce amma ko amma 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 man istaghna,
Amma man istaghna,
ka haɗe labbanka na sama da na ƙasa kuma ka gudanar da gunna daga cikin hancinka. Sautin za ka ji shi a cikin hancinka, domin sautin na tare da harafin ne na gunna, yana tare da harafin ne, lazimi ne a tare da shi.
Amma man istaghna.
Sai kuma ainihin wato wa amma man ja'aka, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 6 8 kenan.
Wa amma man,
Kaga in ka kalla gunna da take cikin fa'anta da gunna da take cikin wa amma ko kuma wa amma amma man istaghna, za ga akwai ɗan ƙarin ƙarfi tare da wancan ta farkon. Lokacin da nace
amma man istaghna fa anta lahu tasadda,
kaga kaga zaka ji wani jikinka ma zai ɗan ba da wani nau'i na ƙarfi tare lokacin da kake faɗa.
Amma fa'an,
sannan kaga zaka ji wannan shi ba wannan ƙarfi ɗin. To kaga yana cikin maratib ɗin da aka faɗa, Martaba na gunna ko kuma matakai na gunna, daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan, amma duk gunna tana nan.
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وأما من
Kaga ko a nan lokacin da cewa amma man ja'aka, amma man, da bambanci tsakanin waccan ta farko da wannan ta biyu. Wannan shine maratib na gunna da suke tare. Wannan mukfi ne, wannan mushaddid ne. Wancan yana da shidda, wannan yana da ainihin wato ikhfa'i kawai akai. Haka nan wajen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
كلا إنها تذكرة.
Kada a manta yan uwa masu kallo za su iya bugo waya. Wannan bayani ne kawai na abin da shafi misalai da muka bayar na darasin, misalai na darasin da muka gabatar a yau, saboda kamar riga mun karanta sura, masu kallo da sauraro ko kuma masu bin nan darasi za su iya bugo waya don ainihin wato ba da gudunmawa tasu. Amma dai ayar da muke magana, aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala ce
كلا إنها إنها إنها.
Zaka ji gunna tana gudana. Kal Malama Aisha daga Saudiya, bismillah.
Mun gode malam da tajwidi da kake koya mana, Allah saka da alheri.
Amin, na gode sosai. Allah saka muku da alheri kuma.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Fatanfa'ahu, fatan zaki ji ta ta shiga kuma ki dan ja ta ja dan alif ɗaya har ka biyu kadai.
فتنفعه الذكرى.
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Kake ce fatan, ki buɗe bakinki.
Fatanfa'ahu الذكرى.
فتنفعه الذكرى.
Na'am.
أما من استغنى.
Na'am.
فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
كرام بررة.
كرام بررة.
Kake buɗe bakinki, kar kuma ki kumbura.
كرام بررة.
كرام بررة.
Jiddan.
قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره.
Ki dinga ba gunna sifata ainihin wato jan alif ɗaya har ka biyun nan.
ثم إذا شاء أنشره.
ثم إذا شاء أنشره.
Hamza biyu ce ba hamza uku ba.
ثم إذا شاء أنشره.
ثم إذا شاء أنشره.
Jiddan, masha Allah.
Yayi?
Yaiwa, masha Allah, barakallahu fi. Kalla.
كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Eh?
Da wannan wahala yake bani wallahi.
Ba kuma insha Allah zai zama mai sauƙi. فلينظر الإنسان إلى طعامه، إلى طعامه.
فلينظر
ينظري ذري.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
ما شاء الله، بارك الله فيك. نعم.
أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا.
شقا.
شقا. ثم شققنا الأرض شقا.
Kake kumbura alifin din tun da ki tsaya kansa. ثم شققنا الأرض شقا شقا.
ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا.
فأنبت ki haɗe labbanki. فأنبتنا فيها حبا.
فأنبتنا فيها حبا. وعنبا وقضبا. وزيتونا ونخلا. وحدائق غلبا.
وحدائق غلبا غلبا.
وحدائق غلبا.
Kake ce gu inda muke faɗa da Hausa gu, a'a, zaki ji ta ga saman maƙogwaronki daga ciki, kuma tana da ainihin wato harfi da na istila. Wa hada'iqa ghulba ghulba.
وحدائق غلبا.
Na'am.
Yayi?
Ci gaba, ci gaba.
وحدائق غلبا.
Wa fakihatan.
وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة.
Nan gurin zaki jaje, in zaki jajen alif ɗaya har alif uku har ka shida zaki. Sa فإذا جاءت الصاخة صاخة.
فإذا جاءت الصاخة.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
يوم يفر المرء من أخيه
جدا
وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة. Kuna ita Hausa.
Tarhaquha qatara, muna jinki.
ترهقها قترة.
Ulaika hum ulaika.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Barakallahu fik, Allah ƙara miki albarka. Kin yi ƙoƙari sosai sosai. Ina ga zan rage saboda tsawon surar, za mu rage, za mu karanta rabin sura ɗin insha Allah sati ko kuma darasi na gaba sai mu ɗora sura ɗin. Amma abin da ya kamata a lura shine wajen inda Malama Aisha ta karanta, masha Allah, wa hada'iqa ghul gu, zaki ji harafin gainun yana daga saman makogaranki ne, daga saman makogaranki, an gane ko? Saboda haka za a ji mu Hausa muna cewa gu a cikin baki kawai, shi kuma gainun ya fito a larabce, gainun yana fitowa daga ainihin mace cikin makogaro kuma saman makogaro din, kuma yana ɗauke da sifa ta ƙarfi. Saboda haka wa hada'iqa ghul gulba gulba, kar a ce gulba da Hausa la. Malama Sara daga Saudiya, bismillah, ake karanta mana rabin safa ne, rabi ma'ana aya 20 da ko 22 insha Allah. Na'am. Bismillah.
طيب.
Bismillah, abasa wa tawalla.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاء
أن جاءه الأعمى.
أن جاءه الأعمى.
ما شاء الله.
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
وما عليك ألا يزكى.
وما عليك ألا يزكى.
ما شاء الله.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه.
شيء من أي شيء خلقه.
من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Barakallahu fik. To ya isa haka nan za mu tsaya insha Allah, sai wani lokacin kuma sai mu dora. Allah ya miki albarka. Allah ya kara miki ƙwarin gwiwa. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a karanta ainihin wato Qur'ani da yara suke ba ƙaramin albarka bane ba, kuma tana shafar iyayensu sosai da sosai. Saboda ku ƙara dagewa wajen karanta musu Alƙur'ani ko sa su a karatun Qur'ani. A wajen ayoyi kamar faman sha'a zakara, Malama Ummu Ibrahim, bismillah.
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. Daga wajen wata aya?
Abasa wa tawalla, da farko zaki fara.
وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره.
ثم إذا شاء أنشره.
ثم إذا شاء أنشره.
Barakallahu fi, kin yi kokari. Ya kalas, iya nan zamu tsaya insha Allah. Amma gunnar da kika karanto baki gunna ba, domin lokacin da zan ce gunna, wato zan hada ne da karantawa da kuma gudanar da gunna lokacin da harfin ke fita, kuma ina saka gunna a cikin hanci na. Idan na zo na ce amma fa'anta lahu, Fa'anta kawai na yi abin amma ba mu zo da gunna din ba. Na yi ikfa'in amma ban zo da gunna ba. Malama Du'a, bismillah. Du'a daga Saudiya, bismillah.
الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
To ina jin malama Du'a waya ta haka sai kenan. Abin da nake cewa shine lokacin da mutum ya zo zai gunna, zai hada da harafin lokacin da ke furtawa da kuma ainihin wato gunna tare, harafin yana fita kuma gunna tana gudana tare da harafin. Idan na ce wa amma man ja'aka, wa amma man ja'aka, kawai na yi idgami, ko in zo na ce da shidda din, na zo da shidda din amma ba zo da sifa ta gunna ba. Amma lokacin da ce wa amma, za ku ji gunna ta taho, harafin yana taho tare, suna gudana a tare. Haka nan faman. Malama Fatima daga Najeriya a birnin Abuja, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Subhanallah, ina jin takatse kenan. Abin da nake faɗa shine fa'anta lahu fa'an za ku ji gunna tana gudana a hancina kuma sautin na fita. Fa'anta lahu wa amma man ja man ja. Amma lokacin da na ce wa amma man, na yi ikfa'i amma babu sifa ta gunna. Saboda haka tare za su to. Wace ce ta karanta? Akwai wata da ta karanta ɗazun nan, ta karanto kaɗan, na ɗan manta sunanta. Amma dai yawancin karatun da ta yi ta karanto, amma yawanci gunnar sai ka ji babu, saboda ta jarrade gunnar daban, ikfa'in daban, ko kuma shiddar daban, ikfa'in gunnar daban. Idan na ce thumma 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 amatahu, thumma thumma amatahu, thumma amatahu, wannan tabbas na zo da shidda din, amma ban zo da sifa ta gunna ba. Thum zan ji shi a karanci na thumma ama, amma na ce thumma amatahu, thumma amatahu. Malama Du'a, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه.
Malama Du'a, min ayi shay'in?
من أي شيء خلقه.
Masha Allah.
من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. Baƙon wata Fatima.
To bismillah Fatima. Abasa wa tawalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik. Allah saka muku da alkhairi. Allah ya taimaki iyayenku kuma ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Sauran yara ma gaba ɗaya Allah ya sa musu albarka. Wajen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kiramin barara, kada a dinga buɗe baki kiramin barara, la la, kiramin barara, kiramin barara, kada kiramin ba, a haɗe kiramin barara. Sannan mu kula da gunna. To Malama Fatima, bismillah, daga Najeriya, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
أن جاءه الأعمى.
أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى.
نعم. تصدى تصدى.
فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
تلهى ها.
كلا
فأنت عنه تلهى.
فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه.
نعم. من أي شيء.
أي شيء خلقه.
ما شاء الله.
من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء
نعم. ثم
ثم إذا شاء أنشره.
ما شاء الله. Nan za mu tsaya insha Allah. Nan muka tsaya, sai wani darasin kuma in Allah da za mu dora mu karasa sura insha Allah.
To malam, da Allah ina ɗan tambaya.
To bismillah, na'am.
Malam, da Allah muna so a dinga mana ƙarin bayani a wajen da ya kamata a dinga fitar da gunna da kuma wajen hakan nan.
To ki dinga bin darasin mutum daga farko, ko kuma wataƙila mun yi wannan bayanin kusan yau ma muka yi wannan darasin tun daga farko. Daga farko abin da muke farawa shine muna yin bayani na tajwidi, sannan kuma sai mu dora da darasi din.
Eh malam, ban fara ji daga farko ba yau.
Eh to shi sa ina jin kika yi misin wannan abin din. Amma dai kusan akan ahkamun nun mim mushaddadatain muka fara karatu a yau. Mun yi darasussuka da dama a baya insha Allah, amma in kina bin mu duk Asabar insha Allah zaki ga daga farko muna farawa ne da hukunce-hukuncen tajwidi, sannan mu dora darasin da muke yi.
To shikenan malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, Allah saka muku da alkhairi. Abin insha Allah in kin lura da karatunki da kika karanta wajen gunna ɗin nan, gunna tana fitowa ne daga karan hanci.
Amin ya rabbi.
Gunna sifa ce da take lazima a tare da nunun da kuma mimun, sawa'un sun zo da ƙarfi ko da wasali haka kawai, ko kuma ainihin wato da idgami ko da ikfa'i. Malaman tajwidi mutakaddimin na magabata wasu daga ciki suka tantance maratibul gunna guda uku.
Suka ce shine waɗanda ya fi ƙarfi a ciki, wanda harafin da ya zo da shidda, kamar misali thumma idha sha'a anshara, amma man istaghna, min nutfatin. Waɗannan duk nunun nunun jan cikin suratul Rahman idan ki tsaya akan nunun, qablahu min qablihi lam yatmishunna insun qablahum wala jan, idan zaki tsaya zaki ji gunna ta zo sosai saboda harafin yana da shidda. Wannan na cikin mataki na farko na ainihin wato maratib gunna. Na biyu shine wanda aka yi idgamin sa. Na uku shine wanda aka ɓoye nono ɗin. To amma matsalar shine lokacin da na zo zan gunna, kada na raba tsakanin gunna da shidda ɗin ko kuma da ikhfa'i ko da idgami. Misali idan na zo ce amma man istaghna, amma man istaghna, thumma idha, thumma idha sha, nan na yi shidda ɗin ko na yi idgami ɗin, min nutfatin, min nutfatin idha tumna, duk wannan na kawo, amma ban zo da sifa ɗin ta gunna ɗin a tare da ni ba. Ma'ana a so ake yi lokacin da harafin ke fita, to kuma kana gudanar da sifa ta gunna ɗin a karan hancinka za ka ji ta. Don idan ka faɗa kawai ka ji ba sifa ba sauti daga cikin hancinka, to gunna ba ta cika ba. Kuma gunna gwargwadon jan alif ɗaya ake yi harka biyu. Zan kuma karanta mana tsororin. Sannan gunna tana bin harafin da ke abin nan kafinta ko a bayanta. Harafin da ya zo, idan harafi ne mai ƙarfi za ka ji gunna tana da ƙarfi. Idan harafin ba shi da ƙarfi, gunna ita ma ba ta da ƙarfi. Kuma a wajen faɗin aya Allah subhanahu ta'ala, aya ta 6, fa anta lahu tasadda, kada a kumbura dalun ɗin nan saboda zuwan sadun. Sadun ba shi da, ba zai sa a kumbura dalun ɗin nan ba, kuma dalun ɗin ba zai bi sadun a nan gurin ba. Fa anta lahu tasadda, sakin sa za a yi tasad, tasa, shi sadun ɗin yana da sautin sa, yana da siffarsa, amma dalun ba a kumbura shi. Tasadda, tasadda, abasa wa tawalla, nan ma kar a kumbura, kar a kwarara lamun ɗin nan. Lamun ɗin ba shi da kauri ana, dan na ji wasu sun ɗan karanta sun ɗan kaurara shi kaɗan. Abasa wa tawalla, an ja an, za ku ji sautin yana gudana inda na ce an ja. Sannan a wajen an ja a hul'ama, harafin da ya zo gaban nunun ɗin da ta zo da gunna, za a mata gunna, ba zan kaurara wannan gunna ɗin ba saboda harafin ainihin wato ya zo da ba shi da ƙarfin, ba shi da sifa ta kaurarawa. Yan uwa masu abin da nan za mu dakata insha Allah sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.